Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi, sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Sai mu ce Allah ya ji ƙanshi ya kuma yi masa gafara. A baya mun tsaya ne a inda aka yi suka yi ta tufka da warwara har likita ya zo ya sallami Ashraf suka dawo gida, inda suka fara shiri tun da bikin saura sati 3. Jordan, a yau aka saki Okshi, yana fitowa ya sa aka fara kwaskwarimar masarautar. Zuciyar shi cike da farin ciki, wato yadda ake ƙawata masarautar sai abin ya baka sha'awa, balle kuma fat ɗin da Bilal zai zauna. An yi mishi wasu irin ado na musamman, ga gyaran da yake samu, saboda kuɗin baitulmalin masarautar ake ɗiba ana zubawa. A aikin idan ka duba ko'ina da sauran mutane kowa a ƙage yake ga abin da ya sa ake wa masarautar kwaskwarima. Tunda Abu Zarri ya fahimci shirin da ake tattara cikin dare zai bar masarautar, amma aka hana shi fita. Hakan ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ba, tabbas Okushi ya gama shirya masa. Ko da suka tare shi har ya juya zai koma ya ji muryar Okshi yana cewa, "Haba kai kuwa, ya kake shirin barin ƙasar ne? Ni da nake so ka ga yadda ake shimfiɗa mulki iya ganin idanunka. Abu Zarri, na rantse maka tari mai kyau sai na so ka yi, balle kuma farin ciki. Da zarar Bilal ya shigo to duk cikinku za ku koma kuna lasar ƙasar takalmina ne. Kai hatta Uzaif da yake ɗana ba zan bar shi ya sha ba don ya shiga sahun maƙiyana. Sai na muƙurƙushe ku baki ɗayanku, sai na mutsutsuke ku kamar yadda nake mutsutsuka takalmin ƙafata. Sai na ɗanɗana muku madarar azaba kana da uƙuba, sai kun tashi kuna roƙona da baki kamar za ku kashe kanku. Ina cewa ku ɓace min da gani, dole ma na ɗauki fansar abin da kuka min." Murmushi Abu Zarrin ya sake masa cikin ƙarfin zuciya ya taka har gaban shi. Ba tare da ya damu ba ya tsinka mishi mari. "Maza murƙushe ni." Ya kuma tsinka mishi mari ya ce, "Shayar da ni madarar azaba." Sake kifa mishi wani marin ya cikin izza ya nuna mishi yatsa ya ce, "Ni sai na sa ka gudun neman mafaka a cikin masarautar nan. Kai azabtar da mu za ka yi, ni kuma hana ka farin ciki zan yi. Kana ji kana gani sai ka rasa inda za ka cusa kanka. Kai da ka gayyato su, kai za ka fara ɗanɗanar uƙubarsu. Banza shashasha wanda bai san ciwon kanshi ba. Wallahi, wallahi in dai ka bari na fusata sai na karya maka ƙafarka, mutumin banza kawai." Haka Abu Zarrin ya gama kikkifa mishi mari, amma Okushi ya kasa cewa komai, kuma da gaske marin suke shigar shi. Haka ya ja keken shi zuciyar shi cike da baƙin ciki irin tozarcin da Abu Zarrin ya mishi. Ina laifin ya bi shi zuwa gida? Haka ake ta shirye-shirye ga bayin da ake sake ɗiban su, don ashe da suna cikin rahama ne lokacin Sultan Ashraf, yanzu kuwa kowa cin uwarsa yake. Iskanci kuwa ya ci uban na da, don yanzu har fat ɗin bayi ake zuwa a yi musu fyaɗe da ƙarfin bala'i. Wannan rawar da suke a da can cikin sutura mai ɗan mutunci, to yanzu kusan naked suke yin shi. Don wani ɗan kamfe suke sakawa wanda ya rufe gabansu, bayan abin zamansu a waje saboda iya bayan wandon siriri ne. Duk kusan abin zamansu yana waje. Da ke dama suna shakkar kar Ashraf ya sani ya lalata musu shiri, ya sa ba sa bari a yi wannan shigar. To yanzu kuwa baya nan, dole su ci karensu babu babbaka. Najeriya. Yau saura sati 3 bikin aure. Na dawo daga Maiduguri na yi mugun kyau, duk wanda ya gani sai ya kuma kallo na. Ina shigowa gidan da Hajja muka fara haɗuwa. Tura min baki ta tare da ɓallar goronta ta ce, "Duk wannan shirin wawancin daƙiƙin kike wa? Wallahi idan kika kuskura kika tuna da shawarar da na baki, sai na zabga miki rashin mutunci. Tunda ana nuna miki Annabi kina rintse idanunki. Na rantse wancan jibgegen turmusa ɗaya zai miki ki tashi aiki, don yadda yake nan za a yi fitina. Shi yasa nake ganin tunda kin fi kowa sanin Ashraf, ki yi haƙuri ki amince da Ashraf. Za ki fi samun nutsuwa akan wancan ƙaton." Ƙura mata ido ne raina na ɓaci don na lura da wannan matar idan ba batsa na mata ba ba za ta daina damuna ba. Takawa ne gabanta na ce, "Shi Ashraf ɗin da kike magana a kan shi, kin san abin da ya yi min a daren da muka haɗa shimfiɗa da shi? To su ma na yi a hannunsa. Ke ni ba zan iya da shi ba don kuwa.
Ya fi ƙarfina, ba zan iya ba. Ummi na gani cikin ɓacin rai, sam ta kasa magana sai juyawa ta yi ta koma ɗakinta. Jikina ya yi mugun sanyi. Ina shiga ɗakin ta rufe ni da faɗa kamar za ta doke ni ta ce, wato har kin san namiji da har za ki gaya mata shi? Safina, wai yaushe za ki samu nutsuwa a rayuwarki? Da rashin kunyarki za ki gaya mata? Allah ya miki shiriya addinin Musulunci, amma akwai aiki a gabanki. Haka ta yi ta faɗa har ta tashi ta ƙyale ni. Wato Hajja ta lakato ni na yi magana Ummi ta ji haushi. Da dare kuwa dakta ya zo, muna cikin motar shi kallo na ya cikin wani shauƙi ya ce, Beauty, me za ki bani tsaraba? Kau da kaina na cikin kunyar shi na ce, zan daina kula ka. Hannun shi na ji a samar gwiwata. Juyawa ne zan masa magana ya wani narke min, na yi ƙasa da kai. Baby, ka yi haƙuri, nan da kwanaki zan zama taka. Idan kana nuna min zalamarka sai na fara jin ko jikina kake buƙata ba ni ba. Janye hannunsa ya cikin kunya, sam sai ya ji a ranshi bai kyauta ba. Ki yi haƙuri, wallahi ina cikin buƙatar ki ce amma ba jikinki nake buƙata ba, ke nake so, kin ji? Ki yi haƙuri. Murmushi na sannan na cire hannun shi a saman gwiwata, na maida mishi kan motar shi. Mun jima muna hira cikin so da ƙauna kamar ya tafi da ni haka yake ji. Fita na a cikin motar ina kallon yadda yake jan motar, ɗaga mishi hannu ne har ya fita. Shiri sosai Ummi na suke, musamman kayan gara wanda shi kawai yakan iya ja maka mutunci a gurin dangin miji. Duk wanda ya ga yadda iyayena suke shirin bikina kamar ba a taɓa bikin kowa ba. Ga shi har Nanna sun ce wani satin za su zo. Satin na zagayowa Nanna da iyalanta har da Natasha, yadda muka karɓe su ya yi musu daɗi. Nanna ta zo da Amira Khadija tare da Amira Zara domin su shiga maganar nema wa Ashraf. A ranar da suka zo da daddare muna tare da Dakta sai hira muke ina ta dariya. Mun jima sannan muka yi sallama yana tafiya ana ɗauke wutar. Da sauri na shige cikin gida. Ɗan koridon da zai kai ka cikin gida akwai duhu kuma ban fito da wayata ba. Sauri nake tsabar tsoro ina shiga gurin na hango shi tsaye da waya. Abin da ya fara zuwa raina shine ajiye wayar ko na biyo iska. Bala'i, na furta a hankali. Ƙafafuna ne suka shiga harɗewa ga wani curewa da cikina ya yi. Wallahi duk rashin kunyata ina shakkar Ash. Kamar na juya da baya haka nake ji, amma haka na aro jarumta na shiga tafiya da sauri don gani nake kamar bana sauri. Sai da na zo kusa da shi zan wuce cikin zafin nama ya finciko ni na faɗa jikin shi. Bai damu ba ya ci gaba da danna wayar shi. Hannun shi ɗaya tana saƙale a ƙuguna. Ina so na baki haƙuri ne kuma na faɗa miki za ki iya auren ki. A yanzun ke ba baiwata ba ce, ke ma 'ya ce mai 'yanci kamar kowa. Sannan ina kuma baki haƙuri akan abin da ya faru kuskure. Cikin tsiwa da gautsi na ce, sai kuma aka ce ka rungume ni tsabar iskanci? Ɗago kaina ya yi da mugun ƙarfi zai haɗa bakinmu na ce, amma yanzu ka ce ina da ‘yanci. Zuba min idonsa ya cikin damuwa fuskar shi a haɗe ya ce, sam ba ni da burin cutar da ke, ke ce kike kai ni bango. Haƙuri na zo baki za ki ɓata min rai. Da ke ina son rabuwa da shi sunkuyar da kaina ne a raina kuwa tsiwa nake masa tare da zagin shi tsaf. Kuma da zarar ya ƙyale ni sai na masa rashin mutunci. A zahiri kuwa maraice fuska ne har ƙwalla na saukowa. Cire hannun shi yayi daga ƙuguna ya nuna min hanya. Ina gaba yana baya sai da na ji na shiga falon yadda ba zai iya biyo ni ba na ce, Allah ya isa mugu macuci, ɗan iska kawai. Yaro ƙarami da kai sai jarabar bala'i kuma sai ka yi mugun. A zafafe ya juyo min ni kuwa na arta ciki da mugun gudu na shige ɗakina ina haki. Yarana da suka baje suna barci na shige tsakiyarsu. Murmushi ya saki wanda ya ɓoye ɓacin ranshi yana cewa, haɗu Safina da ni kike zancen sai na shayar da ke mamaki. Murmushi ya saki sakamakon tunawa da ya yi da tattaunawarsu da suka yi ɗazu da Abba akan auren da suka zo nema da kuma shawarar da aka tsayar. Lumshe idanunsa yayi yana ƙara hango masa ita a kwance a gabansa. Haɗiye yawu yayi tare da daken marar shi da take caccakar shi saboda bijirowar desire mai ƙarfi. Murmushi ya irin ta mugunta don yana hango yadda zai baje basirarsa. Tunda na fahimci na tsira kuma ina ɗakina a raina na ce, na ga ɗan iskan da zai biyo ni. Miƙewa ne na shiga banɗaki na cire kayana sannan na tara ruwa na zauna a bakin abin wankan. Na tuno hirarmu da dakta. Abin da ya gaya min ya sa ni jin kunyarsa. Beauty, war haka nan da sati 2 muna rungume da juna. Ke ni fa har wanka tare za mu yi. Komai, girki, wanke-wanke, gyaran gidanmu, game, zuwa visiting da kuma komai. Don kuwa zuwa aiki ma a tare ga ni ga mijina. Murmushi ne ya ƙwace mishi ya ce kuma mu haifi kyawawan yara irin ki. Abin da ya sa mu dariya kenan na fito ina dariya. Da na ji ruwan ya yi min yadda nake so na shiga ciki a hankali na cuɗanya jikina.
Da shower gel, sai da na cika ruwan da kumfa ina wankan, amma tunanin dakta ya cika min zuciya. Buga ƙofar bayin aka yi, na yi maza na ɗauraye jikina na fito ɗaure da towel. Ummi na samu zaune, idanunta sun kumbura alamar ta yi kuka sosai. Zama ne kusa da ita jikina a sanye, na buɗi baki na ce, "Ummi, lafiya? Na yi wani laifi ne?" Girgiza kanta ta yi sai ga hawaye shar ta ce, "Ɗazun abbanku ya zo min da wani magana. Wai Gimbiya Asma'u tana nema wa Ashraf aurenki bayan sun san da maganar dakta." Wane irin nema wa Ashraf aurena bayan haramun ne nema akan nema? Wannan shi ne hauka. Wallahi ko ni da shi muke saura a duniya ba zan aure shi ba. Wato ya zo ya yi amfani da kuɗi, isa, mulki tare da izza, shi ne za a ba da ni kamar wata mara daraja. Yaron da ya raina ni? Maryama, don Allah kar ki tozarta ni. Ni a cikin mutanen da suke ganina da ƙima. Sannan ke Safina, ki fahimci wani abu guda ɗaya. Ashraf shi ne rufin asirinki, dubi da halin da yaranki. Shi ya sa na yanke shawarar zan ba wa Dr. Batul. Ban gama jin maganar shi ba na fashe da kuka tare da ɗaura hannuna a kai ina kuka wiwi. Fita suka yi, ni kuma na ci gaba da kuka. Da sauri na fita daga ɗaki na nufi inda ɗakin da Ashraf yake, dama daga ni sai towel sai kuma babban hijab ɗina. Ina shiga na same shi zaune ya cire rigar shi. Daga shi sai singlet, ko sallama ban yi ba. Wurgi ne da hijabi na, na saki towel ɗin. Na je gaban shi na durƙusa cikin kuka na ce, "Ga ni nan, ka yi yadda ka so da ni. Amma don Allah ka bar ni na auri abin da zuciyata ke so. Wallahi." Ya riƙe wayar shi gam. Matsawa na yi jikin shi tare da roƙon shi ya yi komai da ni, kawai ya janye a maganar neman aure na ya bar ni na auri dakta. "Fita na ce." "Ba zan fita ba sai ka gaya min akan me kake bibiya ta. Na gaji. Tun da na shiga rayuwarka nake girbar matsala daga wannan sai wannan. Ya kake son na yi da rayuwata? Na gaji, ka yi abin da za ka iya. Na ƙarasa sauran rayuwata haka." Sam ya ƙi kula ni, ƙarshe sai daka min tsawa da ya yi tare da miƙa min towel da hijabi na ya kora ni. Ya datse ƙofar. Zama na yi na yi kuka har kaina ya fara ciwo. Da ƙyar na ja jikina na shige gida, wani irin tashin hankali na shiga wanda na kasa fahimtar komi. Kwana na yi idanuna biyu ban yi barci ba, barci ma ya gagare ni. Ƙarshe tashi ne na gabatar da sallar dare, sai goshin asuba barci mai ƙarfi ya gaba da ni. Ban farka ba sai ƙarfe 6 saura, ina tashi na nufi banɗaki na yi alwala na zo na gabatar da sallar asuba. Tun da na idar nake kwance a gurin na ƙi tashi. Ina jin yaran suka tashi sannan suka fara kuka, ban ɗago kaina ba balle su samu karɓar arziki. Kwanciya na gyara na kuma ci gaba da kukan zuci. Kukansu ne ya tsananta sakamakon faɗuwa da suka yi daga gadon. Na ji zafin haka, amma baƙin cikin ubansa da kakansu da suka tsula min ya sa ni tsanar yaran. Da suka ishe ni daka musu tsawa ne tare da nuna musu hanyar waje. Fitinannun sai da suka sa ni na miƙe tare da buɗe musu ƙofa. Allah sarki, garin rufe ƙofar na matsewa Ani hannunta. Wani ihu ta cilla wanda ya sa kowa na cikin gidan ya fito, abin tausayi sai ‘yar uwar ta je jikin ƙofar tana jan hannun tare da kallon ‘yar uwar. Ani kukanta ne ya ɗauke sai ajiyar zuciya. Buga kirana ake amma fir na ƙi buɗewa. Ni na zata wani damuwa ce, sai da na ji muryar Abba yana cewa idan ta ƙi buɗewa ku nemo min 'yan sanda su tafi da ita a yunƙurin yin kisan kai. Da sauri na buɗe ƙofar, kawai na ji an kife ni da mari. Riƙe fuska na na yi na ga Ummi ce. "Ashe ke mutuniyar banza ce? Don rashin imani za ki kashe musu ‘ya? Wallahi ki fita idona." Mari da Ummi ta yi min ya fanshe ni a gurin su Nanna. Amma ubansu ya ƙullace ni kuma yadda yake jin nan kamar ya rufe ni da mugun duka. Ɗaukar yarinyar ya suka fita abinka da farar fata, yatsun ya yi jazir. Ran kowa ya ɓaci. Ni kuwa da na jawo shi na rufe ƙofar na ƙi fitowa. Balle na ga halin da suke ciki. A gaskiya na shiga damuwa sosai domin kuwa fushi kowa yake da ni, musamman Ummi. Ina cikin tsaka mai wuya domin na fita hayyacina sosai, suka ɗauki zafi a kaina. Ido da ido Ashraf yake gaya min magana wai na haifi yara ne kawai don babu yadda na iya. Amma ya fahimci ba na ƙaunar su. Zuciyata da kwaɗayin namiji ya rufe min idanuna a kan yarana. Burina na je a jagwalgwala ni. Cikin ko in kula na ce mishi, kai ne dai jarabawar mara kunya wanda bai san darajar kanshi ba. Bai kula ni ba ya yi tafiyar shi. Matuƙar ya ci gaba da takalo ni to za mu ci gaba da gaya wa juna magana don ya raina ni sosai. Don iskancin da yake min ko Didi ba zai min ba. Duk wani zirga-zirga tare da Natasha muke, tunda ta fahimci ba na yin Ashraf sai hankalinta ya kwanta. Dariya ta bani domin ni ban ga abin so a jikin yaron da ba a gama mishi tsarki ba.
Kuma ta saki jikinta da su Batul ana ta shagali. Tun da na amso kayana daga ɗinki na shiga na rufe kaina, bana son damuwa da kowa. Wannan ware kaina da nake yi yana mugun ɗaga musu hankali. Haka za a zo a yi ta buga ƙofar ɗakina, da ƙyar nake fitowa na ce, "Lafiya? Ki zo ki ci abinci." Tsuke fuska na na yi sannan na ce na ƙoshi, duk sai suka ji ba daɗi. Nanna ta zo har ɗakin amma na ƙi sakin jiki da ita. Haka ta gama rarrashi na ta fita, sam yanzu haushinta nake ji. Tunda ta nuna dan farin cikin ɗanta take komai. Biki saura sati ɗaya, don haka duk hankalin kowa ya koma kan bikin, yayin da kowane saƙon ji nake kamar na mutu don baƙin ciki. Ina kwance suka shigo da gudu suna kira na, na ƙi yin magana amma na yi banza da su. Garin hawa gadon da Ami za ta yi, ‘yar uwar ta kai ta sai ji kake ƙwal ta faɗi a ƙasa. Ihun ta ya sa ni tashi ina jan tsaki, tattara su na tare da fito da su falon. Su je can su ƙarata. A hankali kwanakin bikin ke gangarowa, nan aka fara shagali. Sun haɗa da kamu wanda na ce ba zan yi ba, sai family and friend, sai walima shi ɗaya kawai na ce zan je. Sannan suka ci gaba da hidima, ni ina falon. Ana gobe za a saka min lalle, da yamma na je salon na yi kyau, ina shigowa gida. Saƙo na shigowa ta wayata. "Ina taya ki murna mi zaki." Shiru na ina nazarin waye haka. Washe gari da wuri na tashi saboda mai zanen lalle ta zo. Haka na zauna aka yi min. Idan ka ga yadda gidan ya cika da 'yan biki za ka yi mamaki. Dakta kuwa sanya shi na a blacklist don shi ma zai iya kira na. A cikin haka anty na ta zo, ita ma ta zo min da kayan harka, na karɓa ina jin kunyarta. Laraba, tun daga ranar Laraba aka fara biki. Abin da muka yi ranar Laraba shine shiga al'adar Bahaushe wanda ya yi mana kyau. Washe gari Alhamis muka gabatar da Mother's Night, ranar Juma'a aka gabatar da walima wanda muka gayyato Dr. Isa Ali. Ya yi mana nasiha sosai akan haƙƙin miji da danginsa. Su ma mazaje bai ƙyale su ba, sai da ya musu nasiha sosai. Gaskiya an yi ɓarna da kuɗi sosai. Dan 'yan uwa dakta da suka zo, komai na walima sai da aka ba su nasu rabon. Da daddare aka shirya mana Sisters Night, amma na ƙi zuwa sabida mijin zai je. Ni kuma ban son ganin mijin, dan na san sun raba ni da mai so na tsakani da Allah. Washe gari kuwa tun safe na ci kwalliya na ina zaune, sai shiga da fita ake. Kun san amarya da farin jini, kowa so yake ya zo ya ga amarya, kowacce iri ne son ta ake yi. Hankalin Mu'awiya yanzu yana masallaci domin ƙarfe 11 za a ɗaura auren. Don haka idanuna na kan agogo. 11:30 aka fara bayanin yadda auren zai kasance. Ɗakin da ke ana surutu ba ka jin abin da ake faɗa, don haka na koma jikin windo na zauna don har yanzu ban cire raina da rahamar Ubangiji ba. Iska ne ya finciko sanarwar da ake na cewa an ɗaura auren Safinatu Badar da angonta a Tim na yanki jiki na faɗi sakamakon jin harafin A da aka kira wanda nake da yaƙinin Ashraf ne. Salati 'yan ɗaki suka sanya wanda ya yi daidai da faɗuwar wayata sabuwa duk da nake rubutu da ita. Ta kuwa ci screen. Tim na yanki jiki na faɗi sakamakon jin harafin A da aka kira wanda nake da yaƙinin Ashraf ne. Salati 'yan ɗakin suka saka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.